Jama'a salama, ga kuma labarun a taƙaice wanda zai zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV. Gwamnatin Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta ne dangane da yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ayyana ficewa tare kuma da wasu ƙasashen Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar nan da ke kula da tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS da kuma CEDEAO. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ƙasashen wajen Najeriya, Ambassador Francisca Omayuli, ya fitar, gwamnatin Najeriya dai ta ce ƙungiyar ta ECOWAS ta kwashe kimanin shekaru 50 ne dai tana iya bakin ƙoƙarinta domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma mulkin dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma. Sanarwar ta ce dai Najeriya tare kuma da ƙungiyar ECOWAS domin samar da tsari da ya dace ne wurin tabbatar da 'yancin da kuma walwalar 'yan ƙasashen ƙungiyar. Sanarwar ta ƙara da cewa Najeriya dai ta yi ƙoƙari ne na kai da ga dukkanin ƙasashen ƙungiyar domin warware wannan matsala da suke ciki a yanzu. Da ƙarshe dai sanarwar ta ƙara da cewa ƙofar Najeriya dai a buɗe take domin ganin an ci gaba da tattaunawa domin warware dukkanin matsala da ƙasashen guda uku suke ciki, wato da suka hada da Nijar, Mali, Burkina Faso, domin tabbatar da cewa al'ummar ƙasashen za su ci gaba da cin moriyar ingantaccen tattalin arziki da kuma mulkin dimokuraɗiyya a ƙungiyar ta ECOWAS wanda take tabbatarwa. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta yi wa wani ayarin wasu 'yan ta'adda ruwan bamabamai inda ta samu nasarar hallaka su waɗanda suke kan babura kimanin 15 a ƙaramar hukumar Birnin Gwari har Kaduna. Rundunar ta ce dai waɗanda suke baburan na ɗauke da akalla kimanin mutane biyu ne ko fiye da haka, kuma ta ce dai ta yi nasarar hallaka su, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a da kuma sadarwa na rundunar sojin saman Najeriya, ya Mayal Mashin Edwin Gobiot, ya shaidawa manema labarai. Ya ce dai sun samu bayanan sirri ne inda kuma suka samu labarin cewa 'yan bindigar dai suna kan hanyar su ne zuwa ƙauyen Kamfanin Doka da ke kusa da ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. 'Yan bindigar dai sun rinka taka tsantsan ne saboda suna tunanin cewa ana bibiyar su, inda daga bisani dai suka shiga gida suka kuma ɓoye, inda kuma rundunar ta samu nasara wajen kai musu hari har ta samu galba a kansu. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. To a ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa, mahukunta a Mali sun tabbatar da mutuwar akalla kimanin mutane 30, yayin da wasu kuma suka samu raunuka wasu har-hare da aka kai guda biyu wanda 'yan ta'adda suka kai akan ƙauyuka da ke tsakiyar ƙasar a ranakun ƙarshen makon nan da ya gabata. Magajin garin yankin Bankass, Maule Guindo, ya tabbatar da faruwar lamarin a game da har-haren da ya kai lokacin da ya zanta da manema labarai yayin wata hirarsa da Reuters ta wayar tarho. Ya ce dai 'yan ta'addan dai sun kai farmaki ƙauyukan Gudu da kuma Omebele da ke kan bunkasa a ke yankin Mopti. Duk da cewa dai magajin garin bai bayyana hakikanin ƙungiyar da ke da hannu a game da wannan harin ɗin ba, amma ya ce Mali dai na fama da har-hare ne daga ƙungiyoyi da ke biyayya da Alka'ida waɗanda kuma suke kirarin jihadi da kuma ƙarfin tsiya. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A fagen wasannin kuwa, Tottenham dai tana nazari ne na tayin ɗan tsakiya na Chelsea da Ingila Conor Gallagher. Brentford dai tana fuskantar cikas ne kan burin karɓo matashin ɗan wasan Norway Antonio Nusa daga kulab ɗin Bruges. Kuwa Miguel Almiron zai ci gaba ne da zama a Newcastle bayan ƙungiyar ta Saudiya Al-Shabab ta kasa biyan kuɗin ɗan wasan na Furaga kan fam miliyan 30. Grenada dai ta sake sabunta bukatarta na karɓo aron ɗan wasan Manchester United da kuma Uruguay Franco Pellistri. To duka-duka iya labarin a taƙaice kenan a nan, kuma nake cewa ku kasance tare da mu a wani jikon domin gan kasancewa tare da wasu sabbin labaran da aka nake cewa mu jima da yawa.